Menene fa'idar shan shayi da Lipton, kuma menene amfaninsa da kuma illolinsa? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Menene fa'idar shan shayi da Lipton, kuma menene yake ƙararwa, ko kuma menene matsalarsa? A yau za mu kawo muku wannan sharhi dangane da shan shayi da Lipton. Mukan sha shayi, sannan wasu mu ma suna buƙatar sa da tare da Lipton. Wasu suna shan shi haka nan, amma musamman masu shan shayi tare da Lipton da alama kamar sun fi kowa yawa, irin shan shayi da ake yi a gida da kuma shayin da ake shan shi a wajen mai shayi. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi kan aikin namu gadan-gadan. To, shi Lipton ɗin nan, shansa zalla, ma'ana ruwan shayi da Lipton kaɗai zalla ba tare da an sanya masa madara ba ko kuma zuma, hakan yana da wata matsala? Tambayar kenan da mutane suka dinga aiko mana a wannan tasha mai albarka. Ga kuma amsa da muka samo muku daga wani malamin addinin Musulunci. Eh, haka ne, shan shayi da Lipton zalla yana da amfani a jiki sosai. Amma fa idan kana shan shi da Lipton zalla, to ka sani idan kana da ciwon ulcer, to za ka daɗe baka warke ba. Kuma a duk sadda ta tashi za ka ga abin ya ƙi warkewa, sannan kuma za ta ma tsanani a wani lokaci sosai. Sannan shan shi da Lipton, wasu masana sun bayyana cewa shan shayi da Lipton yana ƙara ruwa a jiki, sannan kuma yana maganin ƙishin ruwa. Ma'ana idan ka sha shi, amfanin da yake ya fi kamar baƙin ruwa amfani, a cewar waɗansu malaman. Sannan mai gida, idan wannan ɗabi'ar ka ce, ka sani idan baka da ulcer, to a gaba za ka iya samun sa, ko kuma matsalar zafin jiki za ta iya kama ka a kodayaushe idan ɗabi'ar ka ya zame ma addicted. Ba wai muna magana ne shan shayi na ganin dama ba, wanda ya ɗauki shan shayi ka'in da na'in, ba rana ba dare, kullum Lipton yake sha. Wani binciken wani malami na addinin Musulunci ya tabbatar da cewa shan shayi tare da Lipton zalla yana haifar da zawewar uwar jiki, ma'ana yana ramar da jiki kenan, domin yana da waɗansu sinadarai da aka ce suna hana bacci a jikinsu. Don haka ya ba da shawara cewa idan za ka sha shayi tare da Lipton shine kana iya sanya shi ya jiƙe ko ka cire. Idan ka ɗan jefa Lipton ba tare da ya jiƙu sosai ba, ya kaɗa ma wannan kalar, kana iya cire shi, sannan kuma ka sanya masa madara domin rage ƙarfin shi, ko kuma ka sanya masa zuma, domin ita ma zuma tana rage ƙarfin wannan Lipton ɗin, kuma ita ma tana ba da gudunmawa ta ɓangaren lafiyar jiki. Malamin ya ƙara da cewa shan shayi da suga zalla dangane da uwar jiki ko uwar hanji kamar wuƙa ce wadda ka tanada mai kaifi, sannan aka ƙara wasa ta, ma'ana kenan tana tsinka hanji ko kuma ta yi wa hanji illa. Sai dai wannan shawara ce kawai, ba wai lalle dole sai an yi aiki da ita ba, amma shawara ce aka bayar domin gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. Idan kuna tare da wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe. Idan an mana subscribe, ai mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa ga abokan arziki, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa a koda yaushe. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.